Silar Habib, babi na 58. Sannu da zuwa, ta ce da ni, na amsa mata da yauwa, ina mai satar kallonta ta gefen ido, domin tun da muka haɗu ban taɓa kallonta ido cikin ido ba saboda wani kwarjini da take min. Sai dai kuma na san ta sha kama ni da satar kallonta. Muka ƙarasa ciki, ta faɗa tana mai min nuni da hanya. Ga kasancewar kar a samu matsala ya sa ban bari ta shige gabana ba, na bi ta ba a baya ba. A maimakon haka sai muka jera muna 'yan maganganu da ba su wuce tambayoyi kan dawowata daga Bauchi ba. Ga haka har muka ƙarasa cikin wani katafaren falo da ya sha kujeru na alfarma da sauran kayan ƙawa. Ni dai har ga Allah ban yi wa idanuwana baƙin ciki ba, domin kuwa ware su na yi ina kalle-kalle don su ƙara samun ƙwarin gani. Hakan na nemi kujera na zauna ina mai ci gaba da kalle-kalle abuna. "Bari na kira mama ku gaisa kafin ka ƙarasa gurin Abba," ta furta tana mai ƙoƙarin shigewa wata ƙofa da take can ƙuryar falon. Ni dai ban iya cewa komai ba har ta fice. "Assalamu alaikum," na ji an furta daga bakin ƙofar da Hajjaju ta shiga. Nan na gane cewa muryar mahaifiyarta ce. Don haka na amsa tare da miƙewa girmamawa gare ta. Ai kuwa na fahimci ta ji daɗin haka da na yi, domin yanayin fara'ar fuskarta ya nuna hakan. "Ga bismillah mana, zauna," ta ce da ni a lokacin da ita ma ta zauna. Muna cikin gaisawa ne sai ga Hajjaju ta shigo riƙe da wani ƙaramin faranti da ke ɗauke da jug da kofuna. Kai tsaye gabana ta zo ta ajiye, da buɗewarta ta zuba min tataccen ruwan lemon zaƙi kafin daga bisani ta koma ga kusa da mama ta zauna. Na kalle su na ce, "Hajar ba ta nan ne?" "Har yanzu ba ta taso daga gurin aiki ba, mai bi sai 6 za ta taso," Hajjaju ta bani amsa. Na ɗauki ruwan lemon da Hajjaju ta zuba min na kwaranya wa maƙoshina, amma saboda daɗinsa da kuma sanyinsa har kwanyata sai da ta amsa. Ban ankara ba na tsinci kaina ina mai karkaɗa bakin jug ɗin domin ƙari. Tabbas na guntsi daddaɗan lemon. Mama ta ce da ni, "Mun ji labarin irin ƙoƙarin da ka yi wa Dubu," ga kasancewar haka take kiran Halima Dubu, wacce nake kira da Hajjaju. A ziyarar da ta kai Gombe, babu abin da zan ce da kai face Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Hajar ma ta sanar da ni yadda kuka yi a kan maganarta, sai dai ina ganin kamar al'amarinta zai fi na Dubu wahalar kasancewa ga ita ko da yaushe ma tana gurin aiki. Kaina a ƙasa nake sauraron ta bayan na sake kwankwaɗa ruwan lemon nan. Jin ta hattama ne ya sa na ɗago carab muka haɗa idanu da Hajjaju. Ta ƙura min ido ko ƙiftawa ba ta yi kamar yadda nake ji a kan mai kyauna. Gabana ne na ji ya faɗi, nan da nan na yi saurin kawar da tunanin da yake halartar kwanyata. Na mayar da hankalina kan mama. Na buɗe baki zan yi magana kenan sai muka tsinkayo ga muryoyin wasu mata suna rabka sallama a bakin ƙofar falon. Don haka sai na gimtse maganar da nake ga ƙoƙarin furtawa sakamakon hankulansu da ya koma kan ƙofar. Wata hajiya ce tare da wasu kyawawan 'yan mata biyu cikin shigar alfarma da nake kyautata zaton 'ya'yanta ne ga kasancewar sun yi kama da ita sosai. "Hajiya Abu, lallai ya ina da babbar baƙuwa yau," mama ta furta. Ga hannun ta riƙe da haɓarta a daidai lokacin da ta miƙe ta nufi matar da ta kira da Hajiya Abu. Haka ta riƙo hannunta tare suka zauna. A raina kuwa na ce lallai wannan matar tana da babban matsayi a gurin mama, ganin yadda duk ta tattara hankalinta a gare ta.
Ga ganin duk hankalinsu ya karkata ga baƙinsu, sai na yi amfani da wannan damar na sake zuba wannan lemon a karo na uku. Na kwankwaɗe tsabar da daɗin shi har wani girgiza jug ɗin nake, dan na ji wai ko ya taho ƙarewa. Ku dakace ni a karo na 59 ga inda za ku ce me ya faru. Ni dai na kwankwaɗi lemona.